Gawuna saura ƙiris. Ai ba shafin su Tsula sun yi kunu sun baras. Mun kura 'yan mamure.
A ina zaton shi wai ba yana jin turanci ba?
A dakta ne fa guda, ina jin ma injiniya.
Yana jin turanci ko?
Eh.
To ya kamata a fassara masa.
A ce masa me?
Ai sun masa illa in bai sani ba. Da rep nasu da state assembly, babu wanda ya yi conducting primary election, babu wanda an member na jam'iyyar NNPP. Abin da ya ci Abba shi zai cin su. Muna tsaka mai wuya, muna jiran mu samu authority. Idan muka sama, za mu yi applying for review na duk state assembly namu da rep da senators. Za dawo mana da kujerunmu domin ba a zaɓe su ta hanyar gaskiya ba ta fi sabilillahi.
Gawuna saura ƙiris.
Yau da ya taken shirin saukar mangwaron ma'aru wanda ya nuna da ɗanyen dogon fari ya ja masa. Duk za a sa makata tun kuɗo su ƙasa bayani ne kan cewa jam'iyyar APC a jihar Kano ta fara shiri bayan tun kuɗe ta wadda ta'adin kan toma za ta tunkari kotun koli ta babban birnin tarayya Abuja domin dawo da hannun agogo baya, tunda an ce abin da ya ci awai ai baya barin doma. Domin ana ganin cewa duk jirgi ɗaya suke kuma kamfani ɗaya ne na Madugu ya musu biza. To amma dai a wannan gaba UK Dan Were, shugaban masu buƙata ta musamman a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dala kuma shugaban gamayyarsa na jihar Kano, shine ya turo tambaya wai dan Allah ina makomar sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Ni ko na jefa wannan tambaya ga Jamil San, ko da yake dai kafin ba da wannan amsa sai da ya fara da karatun Yasin.
Masha Allah. Kai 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 kai. Malam Kabiru, bari in fara jan Yasin ayan matsafa maganin su.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anal hakim innaka lamiral mursalin ala siratal mustaqim. Tanzilul azizur rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqan qawlu ala aksarihim fahum la yu'minu. Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila askani fahum muqma'u wa ja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un alaihim an anzartuhum lan tanzirun la yu'minu inna ma tanzira man ittaba dhikra wa khashiya rahman bil ghaib fabashiru bi maghfiratin wa ajrin kabir. Inna nahnu nuhyi mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Allahu akbar.
Wannan ayar wallahi ya sinci Allah ya karɓe ta, Gawuna ne gwamnan Kano.
Na'am. Kana duk sanda kace Gawuna ne gwamnan Kano, wai suka ce wai fa su ba su yadda ba har yanzu.
Gawuna ne da Garo za a rantsar, ina sanar da kai kuma ka gyara. Na tara maka da kai da magoya bayan ka, zan ba ku babbar riga shadda wadda za ku je buki guda biyar. Na maka alƙawari, na shirya su ni yanzu.
Babu gudu ba ja da baya, Gawunan nan zai zo.
Na riga na gaya ma, ni na shirya kayan da za ka sa ranar bikin, na shirya ma.
Mu je tambayar Dan Wayar, ina aka kwana da sanatoci da 'yan majalisa?
Ka san wannan issue da ake ciki na 'yan majalisunsu, na gaya ma haramtattu ne. Ba halattu ba ne. Domin akwai dokar da ta bayar da dama cewa section 82 na Electoral Act, sashi na 82, inda ike cewa every registered political party shall give the commission at least 21 days notice of any convention, congress, conference, meeting. Ka gane ko? Ko merger. So dole jam'iyya ta bada notice na 21 days, amma su kasan a cikin awa 12 suka bada notice suka yi zaɓen su primary elective. To zaɓen su ba daidai ba ne. Kuma ina gaya ma, idan akwai authority da muke jira yanzu Supreme Court akan issue ɗinsu na membership. Once aka yi judgment a kai, to ina gaya ma za mu yi applying for review na duk 'yan majalisar jihar Kano.
To ai ana ganin cewa kamar ba ku nemi a kotun tribunal ba.
A ai na gaya ma, baka ji na ce ma ba, akwai dokar da ta ce za a iya review. Za a iya review mu yi maganar membership nasu saboda ba member babu.
To su ma yanzu suna da dama da za su iya cewa a review a dawo kuma ƙuri'unku a diba.
A wane ciki wane idan su dan ba a je Supreme Court ba, issue ɗinsu a Court of Appeal yake tsaya. Yanzu review ɗin da zamu nema na duk 'yan majalisun mu na State Assembly da rep da senators, za mu yi apply for review. Banda ta gwamna, ai gwamna ta je kul.
Ok, an je ƙarshe.
A Supreme Court ba a review nata a gwamna.
Amma wannan ana da dama a dawo baya.
A wasu ai muna akwai dokar da ta ba da dama mu yi applying for that, kuma za mu yi applying for that.
Duk senators ɗinsu da gwamnu da rep nasu da state assembly, babu wanda ya yi conducting primary election, babu wanda an member na jam'iyyar NNPP. Abin da ya ci Abba shi zai cin su. Don haka ba a review na Supreme Court, amma ana iya review na Court of Appeal. Muna tsaka mai wuya, muna jiran mu samu authority. Idan muka samu, za mu yi applying for review na duk state assembly namu da rep da senators. Ga dawo mana da kujerunmu, domin ba a zaɓe su ta hanyar gaskiya ba, ta fi sabilillahi.
To amma dan Allah Jamil San, ya ake ciki kan ranar yankan hukunci? Shin an sa ko dai har yanzu akwai sauran magana?
A gobe a fara diban jinjirin watan baya-baya na Abba.
Wato watan kamawar azumin da babu sahur babu da baki ya kama kenan ga.
Ya kama daga gobe a fara sauraron jinjirin wata na baya-baya, baya-baya, Abba baya-baya. Na faɗi haka.
To amma Jamil, a iya cewa dama haka ce ta faru a waccan kotun koli, domin an ce an jiyo Madugu ya ce lauyoyin jam'iyyar APC a kotun koli an kure su, ba wanda ya ce komai, amma nasu na jam'iyyar NNPP sun taka leda, saura busa usur rafali su sa muku ƙwallo a raga.
A ina zaton shi wai ba yana jin turanci ba?
A dakta ne fa guda, ina jin ma injiniya.
Yana jin turanci ko?
Eh.
To ya kamata a fassara masa.
A ce masa me?
Ai sun masa illa in bai sani ba.
To.
Ai zancen da suke yi, ai sun ji mai wallahi in bai fahimta ba. Mutanen da ke zance a cikin kotu, har alƙali ke gaya ma wai lauyan aine ke faɗa wa kotu cewa wai na neman wai kotu ta ba Kanawa zaɓen da suka yi. Alƙali ya ce mai, "Look, you neither there or here."
Ba ka anan ba ka can.
Baya can baya nan. Kaga shi dan siyasa ne, shi lauya ne. Kaga nan wurin ma ya zubar da kai ne. Don Allah ya kamata shi mai gidansu ya binciki shin meye suka faɗa a can kotu. Baya zuwa, amma suwa ke zuwa suna babu wani gidan rana. Babu abin da za a yi.
Gidan rana a yaga a gudu.
Kamanta Kiristoci sun rubuta takarda sun kai Supreme Court, idan ba a ba Peter Obi ba za a yi jidali Najeriya. An yi jidali?
A'a.
Tinubu ne bisa mulki. An yi jidali?
A'a.
Babu abin da za a yi a Kano, ina gaya ma. Babu abin da za a yi. Kuma duk abin da za su yi, kar muka kallon su a hannu, ba sa iya komai. Na rantsi da Allah, idan muka haɗu da mutum sai dai idanun sai dinga hawaye.
Eh?
Wallahi ina haɗu da mutum dai kawai in dinga ganin hayaki na fita a idonsa. Kowane irin mugu ne.
In dai kun haɗu da mutum mugu.
Wallahi idanunsa zai dinga hayaki.
To wani sirrin ne wannan shi kuma?
Ba kada mu ci gaba da tambayar ka, wannan ba layin ka ba ne.
Eh, wani karatu ne mai nisan zango kenan.
Wannan ba layin ka ba ne.
To amma ina maganar da yake cewa lauyin naku da gaskiyan sun kasa taɓuka komai?
Kamar ya?
Ya ce nasu ne kawai suka iya magana fa a kotun.
Yanzu da Allah, akwai magana da alkali yayi a cikin kotu. Wannan alkali da wannan maganar da yi a ciki ya kamata ya zama izina ga kowa su san doka za a bi this time around. Alƙalin nan fa ya ce wannan issue da ake tattauna a kan ballot paper zai zama izina ga kowa a Najeriya, ba iya Kano ba. Don haka doka idan aka saka ta dole a bita. Don haka duk ɗan takara a Najeriya dole ya bi dokar da aka rubuta, ya bita, a aiwatar da ita. Bai isa su gano ba inda aka dosa, bai isa su gano ba sun kwamsa laifi a ballot paper. Doka ce ta ce a yi stamp, doka ce ta ce a yi sign, doka ce ta ce a yi signature. To idan babu waɗannan ababen guda uku a ciki, automatically an samu non-compliance, zaɓe bai yi ba dole.
Shin amma dan Allah ake ciki, alƙalai sun tafi hutun Kirsimeti ne, ko suna can suna wasa wukar kashe mugu, ya ake ciki?
Suna nan, shi yasa nake gaya ma suna nan, ba su je ba.
To amma babban abin da ake tsoro, kada su lallaba su kwantan bauna su je wajen shugaban ƙasar Najeriya domin a yi musu alfarma. Shin baka kallon wannan al'amari a matsayin wani abin tsoro ga jam'iyyar APC a matakin koli?
Ai ba shugaban ƙasa ka shari'a ba, babu compromise a election petition. Babu, babu shi. Ga Electoral Act ne ina da shi. Babu inda an kai indicator ana compromise. Ai tun kafin mu yi filing petition ya kamata a yi compromise. A ba yanzu ba. Ai an kai kul, an gama komai fa.
An gama?
An gama mana. Ba an zo a duba a ga abin da aka yi lower court ba da Court of Appeal. Su duba su gani ya daidai ko bai daidai ba.
Eh.
To muna da judgment guda uku wanda muke nema a daidaitar da su. Mun zo da biyu, muna neman ƙarin ɗaya, wanda idan an kai indicting nasa na forgery, automatically will be convicted. Su lauyoyinsu ba sa gaya masu gaskiya ne. Sun san doka amma suna ɓoye masa dan ɗaya biya su kuɗi. Na rantsi da Allah sai dai su sha ɗata.
Eh?
Na rantsi da Allah sai dai su sha ruwan maɗaci.
Suwa?
A roman me za su sha?
Suwa Suwa za su sha maɗacin ne wai?
An gama da su fa. Ina gaya ma. Albashin nan da na ce ma ga wannan zai biya ma'aikata Disamba ta tabbata, insha Allah. Ka bari ka gani me zai faru cikin 'yan kwanukan nan 3. Ai ba su da hujja a gaban kotu.
Kai dan Allah to maɗu mu dara musu.
Eh. Sun tafi. Bye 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 Abba, bye bye.
Allah kyautata ba kuma Allah sa ƙarshen wahala kenan.
To amin za mu ci. Amma ai sun cutata mu al'umma.
A'a, jara fa suka yi.
Yanzu ko zaman nan da aka yi baya albashi ba a cutata wa mutane ba?
Ai ina jin wata 25 daman ko?
A yin bikin Kirsimeti ba a ba kowa kuɗinsa ba.
To baka ganin mafi rinjayen kanan dai jiha ce ta musulmai?
Ina kuɗin suke?
Suna banki kuma za su ɗauko su biya.
To su ɗauko, muna jira. Muna jira su ɗauko. Kai, alhamdulillah, mun gode ma Allah da Gawuna Garo.
Sa na Baba Ganduje.
Eh, Gawuna Garo, Gawuna Garo, ran nan zan baka babbar rigar ka.
Da niyyar mutane na.
Eh, zan baka, na ma alƙawarin su.
Wato dai zan shigo rantsuwa ni ma in fanta ma.
Eh, ka fanta ma insha Allah.
Sun yi wa dutse kawo sun gane kuskuren ranar tsaga.
A sun gane ma. Ai sun sani ma. Sun sani fa. Wallahi sun sani fa. Suna yaudaran mabiyansu na fa.
Subhanallah.
Wallahi suna yaudaran mabiyansu ne.
Sun san gaskiyar zance.
Ka bar su kawai, ka bar su, ai duk daɗewarta, duk daɗewarta sati mai zuwa, duk daɗewarta an rantsa da Gawuna Garo.
Wani ya yi arar riga ta yage ya gaza tsinkawa. Mai rigima dai na karanka ba za shi farauta ba. Sai sa darura wallahi ba zai zama gwamna ba.
Alƙali da kansa yake ce masu, yake ce mallayansu, ya ce yuna za da ya ohiya.
Baka anan baka a can.
Eh, wa kuma yake cewa lauyansu sun wai sun burge mutane, wai namu ba su iya magana ba. To ba su iya magana ba. An gama da wannan layi, kai ka basu kawai. Na rage da Allah, ka basu kawai.
Muna godiya.
Za mu ɗora a shiri na gaba, kamar kullum suna na Botore mi wakilin cika shaida na birnin faɗi gaskiyarka, in ka so ka kira ni Hago.
Ga wani saura girs.